Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peaceful Niger. Eh, lalle lamarin da ke wakana a ƙasar haramtaccen ƙasar Isra'ila, inda suke ci gaba da fuskantar lugudan wutan rokoki daga ƙungiyar Hezbollah masu samun goyon bayan Iran. Sun kai hare-hare da rokoki kusan kimanin 300, kamar yadda jaridoji sama da 300, kamar da jaridoji suka wallafa. Kamar yadda wani jarida ce mai zaman kanta a ƙasar Iran ta rawaito, ƙungiyar Hezbollah ta 'yan uwa musulmi mai samun goyon bayan gwamnatin Iran ta kai hare-hare a wasu sassa na haramtaccen ƙasar Isra'ila, wanda rokokin sun dira har ma cikin gidajen mutane, wanda wannan sakamakon haka ya kai sa dokar ta ɓaci hatta awanni 24 sakamakon irin hatsarin da ke da kwai na yadda maye-mayen makamai ke sauka a cikin birane na haramtaccen ƙasar Isra'ila, wanda kuma ƙungiyar ta Hezbollah ta yi iƙirarin cewa ba a ma fara ba ma sai nan gaba. Wanda ƙasar Isra'ila ke tamaka da cewa duk wani makamin da za a halbo ba zai sauka ƙasar ba, tana da na'urorin da ke dakatar da shi ko ke tsaida shi. To sai gashi nan kamar da kuke gani nan cikin gidajen mutane ne, ga rokoki nan kuna gani suna sauka cikin wata unguwa. Kuma an kai hare-hare a sansanonin sojoji, can ma ne aka yi yawan kai hare-hare. Ƙungiyar Hezbollah ita 'yan uwa musulmi mai samun goyon bayan Iran ita ce ta ƙaddamar da wa'annan hare-haren makamai masu linzami a wasu sassa-sassa na manya-manyan birane na haramtaccen ƙasar Isra'ila, musamman sansanonin sojoji da wasu sansanoni masu matuƙar muhimmanci. Akwai bidiyo inda nake babu rezo, na ɗan yi tafiya inda nake babu sadarwa mai ƙarfi, amma duk lokacin da sadarwa ta zo zan ɗauko wannan bidiyo domin turo muku insha Allah. Mu muna ranar Dimanche le 25 août 2024 a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum.